Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na 31. Baba a yi mata faɗa, ta faɗa mishi gaskiya. Daman da ita ce za a yanke miki duk wani hukunci. Baba ya ce ƙwarai ko in kin faɗi gaskiya to kin hutar da kanki, kin hutar da kowa. Allah ya ba da sa'a muka fita zuwa mota. Lauyan ba zai wuce sa'an shi ba, baƙi mai 'yar ƙiba kaɗan. Yana amsa suna Barista Murtala. Inda suka yi masauki nan muka je, amma gurin shaƙatawar muka zauna. Lauya Murtala ya ce in faɗa mishi sunana, na faɗa mishi, daga nan ya tambaye ni tarihina. Abubakar na zaune na zayyana ma lauyan komai tun daga haɗuwata da Manir har zuwa yau. Lauya Murtala ya ce kin tabbata haka ne? Na ce ko cikin bacci ka tashe ni zan maimaita maka wannan, dan ba zan manta da wannan baƙin tarihin nawa ba. Abubakar ya ce kada dai ki faɗa min ƙarya, don ke baki iya magana ba. Ya ci gaba da cewa yaya batun zagawa duniya da kika yi? Na ce ban je ko ina ba, kuma ban da shi da ya min fyaɗe ban taɓa hulɗa da kowane namiji ba. Ya ce in har haka ne fyaɗe ya yi mata barista sai in ga kamar shari'ar za ta yi sauƙi ko? Murtala ya ce insha Allah in an gama matsalar yaron sai ta yi ƙarar cewa fyaɗen da ya yi mata, tana son a bi mata haƙƙinta tunda na san dole zai amsa laifinsa. Bayan gama gabatar da shari'a a ranar Litinin ɗin da muka gurfana a gaban kotu, lauyoyi suka fito. Lauyan shi ne ya fi bani mamaki yadda ya ƙuƙe kan cewa a bashi ɗan shi zai biya duk abin da aka kashe. Ni dama ko da aka tambaye ni ɗansa ne na ce ɗan shi ne. Ban ɓata lokaci ba lauyana ya buƙaci in ba da labarin dangantakata da Manir. Mijina ne? Na ce a'a, saurayina ne. Ya ce to saurayinki yaya aka yi kuka haihu har ma kika hana shi ɗan shi? Ya dubi alƙalin ya amince nan na zayyano komai har zuwa yau. Jama'a da dama sun zubar da hawaye don tausayina. Aka hau tambayoyi wa Manir, shi ma bai ɓata lokaci ba ya amsa da cewa tabbas fyaɗe ya yi min, kuma duk abin da na faɗa haka ne, sai dai shi bai san cewa na shiga wani hali ba, sannan ko nawa na kashe wa ɗan zai biya ni. Nan dai lauyoyi suka yi ta kafsawa, daga bisani na ce ina son a bi min haƙƙina na fyaɗen da ya yi min. Nan alƙali ya ɗaga ƙara zuwa sati 2 masu zuwa, kuma ranar ne za a yanke hukunci. Haka mu ma alƙali ya buƙaci a zo da yaron. Muka fito, Abubakar sai kallo na yake yi tamkar yau ya soma ganina. Ya ce Umar ya wuce da su innarmu saboda shi zai tafi tare da lauyan, don in sake mashi ƙarin bayani. Tunda muka zo daidai ɗakunan su Barista Murtala ya shige nashi. Ya riƙe hannuna zuwa cikin nashi masaukin. Tsakiyar ɗakin ya tsayar da ni ya riƙe hannuwana tare da kallon fuskata. Cikin matsanancin tausayi ya ce min Hafsa, mai ya hana ki sanar da ni ainihin abin da ya faru? Kika sa ni cikin ƙunci ni ma na dinga ƙuntata miki. Dan shi sai yau ya yarda cewa ni ba karuwa ba ce kuma fyaɗe aka min. Na tsira ma fuskar shi ido. Abubakar, a lokacin na furta maka haka ne don kawai ka rabu da ni. Sam ban san za ka zama makusancina ba. Lokacin ba na buƙatar wanda zai kusanto ni da gida. Ban san lamura za su zo da sauƙi haka ba. Ya manna ni a ƙirjinsa lokaci guda muka sauke ajiyar zuciya. Ya ce ki yafe ni. Na nisance ki ne saboda in na tuna ban san adadin mazan da kika yi hulɗa da su ba, ga kuma kishinki mai wahalar da ni. Na soma kukan farin ciki, na yafe maka. Dama kuma ni ko kusa ban riƙe ka da komai ba. Saboda ba duka ɗa namiji ne zai ji furucin da na yi ma kaina laƙabi da shi ba sannan ya saurare ni. Sai sadauki jarumi irin ka mai taimako don Allah. Na sake kwantar da kaina a ƙirjinsa na ce, ni ma ka yafe min ɓata maka ran da na yi. Ya ɗago fuskata ya sumbaci goshina sannan ya tsira wa ƙwayar idona nasa idon. Na yafe maki. Sannan ya sake maida ni ƙirjinsa da wani kalar saƙon nuna soyayya. Wayar shi ce ta katse shi sanda muka yi nisa cikin wata duniya muka sake ajiyar zuciya. Sannan ya sa hannu ya zaro wayar a aljihu. Ni kuma na zauna zuciyata kuwa farin ciki ne maras misaltuwa. Ya ɗaga wayar. Mahaifin shi ne suka yi magana cikin Fulanci na tsawon minti 10 sannan suka yi sallama. Ya zo ya zauna kusa da ni sannan ya kira Sagir ya ba shi labarin yadda shari'a ta kaya. Sannan ya ce zama na gaba ya zo da Shaddad. Suka yi sallama ya ce to mu fa za mu wuce ne yanzu haka Abba na jira na saboda tafiyar da ke gabanmu zuwa Pakistan. Na ce to ni in zauna a nan. Ya ce Kano za ki koma, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu za a bi maki haƙƙinki domin na kula alƙalin yana da ƙoƙarin kamanta gaskiya. Ya ce amma fa ki bar shi gurin Sagir kada a zo a ɗauke shi. Na ce to. Ya soma haɗa kayan shi ina taya shi har muka gama. Ya riƙe hannuwana, ko in raka ki Kanon ne? Na ce a'a, ka tafi kiran Abba ɗin. Sai da suka kai ni gida ya cika ni da kuɗi. Sannan ya roƙi Umar da cewa ya kai ni gida baya son na shiga motar haya. Su Baba ma ya yi musu alkhairi sannan ya tafi. Abin da ya yi wa zuciyata daɗi yadda na samu mutan gidan suna tattaunawa a kan shari'armu. Wasu sun je kenan Ko yau sun ji da kunnuwansu cewa Manar fyaɗe ya yi min. Ade ta dube ni. Hafsa, ina miki murna, Allah ya ɗora ki a kan shi. Na ce ai dama gaskiya tana halinta komai daren daɗewa. Sannan masu zagina da masu cewa na yo ciki sanadin boko duk na bar su da Allah. Asabe ta ce ba a yi haka ba Hafsat, zance na gaskiya ko mu gidan nan ba wanda bai yi da ke ba. Sai dai ki yafe mana. Allah ya ba ki haƙuri. Ni dai na yi ɗaki. Na koma Kano na ci gaba da zuwa makaranta. Wata 3 jal ya rage min in kammala HND ɗina. Tun tafiyar Abubakar ba mu yi waya ba, sai dai text da ke turo min cewar in yi haƙuri, wai abubuwa sun yi masa yawa shi ya sa. Amma zai kira ni ina ran shi. Cikin bacci na ji ƙarar wayata, da faɗuwar gaba na tashi. Sai da na kalli agogo ƙarfe 2:40 sannan na ɗauki wayar. Na duba Sadiq ɗina na furta a hankali. Sannan na ɗaga wayar a hankali na furta amincin Allah a gare ka. Ya amsa da cewa amin, ke ma amincin a tare da ke. Na tashe ki a bacci ko? Na yi rigingine tare da matsa filon a ƙirjina. Na ce ka isa ka yi fiye da hakan. Ina jiyo sautin murmushinsa ya ce tunaninki ya hana ni bacci. Kewar muryarki ta dame ni. Shi ya sa na yanke shawarar kiranki. Na ce ni ma kewar ganinka nake yi. Yaushe za ka dawo? Ya ce da gaske kin ƙosa ki gan ni? Na ce um. Ai ganinka ya fiye min komai a rayuwa Sadiq ɗina. Ya numfasa, me kika tanadar min kafin na zo? Me kake so mijina? Ya ce ke kaɗai nake so. Na sake tausasa murya, ni taka ce mijina. Zan zama mai bin ka a kowane lokaci. Ya ce na gode Hafsat. Zan nuna miki kalar soyayyata, za ki sha mamaki na. Na katse shi, wace iri ce ka faɗa min? Ya ce a'a, sai in na zo za ki ga zahiri. Yanzu zan sumbace ki in kin amince. Na ce bismillah. Sai kawai na ji sumbar shi a cikin dodon kunnena, har cikin ƙaramin yatsana. Ya ce ki yi barci da mafarkina mai daɗi. Na ce ba zan iya ci gaba da bacci ba, zan tashi ne in nuna murnata ga Allah, tare da yin addu'a ya tsare min kai, ya baka duk abin da ka je nema, ya kuma dawo min da kai lafiya. Da sauri ya ce amin amin sweetheart. Na ce wannan sunan Faɗima ne, zan fi so ni ma ka sa min nawa. Ya ce to shi kenan. Kusan saƙon 4 sannan ya ce ki kashe wayar. Na ce kai ne babba, kai ya kamata ka kashe. Ya ce na gode. Abin tamkar cikin mafarki, wai ni ce matsalolina ke ta kwakkwancewa a hankali. Na tashi cikin farin ciki na yi alwala na zo na zube gaban Ubangijina. Addu'o'i nake tare da nuna godiyata ga Allah. Na kuma yi wa mijina shi ma. Allah ya dawo da shi lafiya ya biya mishi dukkan buƙatar shi na alkhairi, tare da dukkan musulmai baki ɗaya. Ta gidan Rahama na biya. Na ce lissafo min abubuwan nan da kika ce ya dace in yi amfani da su. Ta dube ni, wani abu kenan? Na ce na amare. Ta sheƙe da dariya sannan ta ce daɗina da gobe saurin zuwa. Yau ke ce kika zo neman abin da na yi ta bin ki da shi kina gwasale ni? Ni ma 'yar dariya ne sannan na ce faɗa min. Na fito da memo da kuma biro daga jakata. Ta ce da gaske kike yi? To ai gara kam ki rubuta don ba zan ba ki haɗaɗɗe ba. Zan faɗa miki abubuwan da ya kamata ki dinga ci da sauransu. Na natsu ina kallon abubuwan sannan na miƙe tare da cewa bari in tafi kada Shaddad ya dawo ya same ni. Amma zan ba ki mamaki sai kin zo gurina roƙo in faɗa miki irin nawa sirrin. Ta ce za mu gani. Na tafi ina dariya. Na ce ma ɗan adaidaita don Allah ya kai ni kasuwa, ya ce ba komai. Duk abin da na rubuta sai da na siyo su. Ta kan kankana na fara, na fere bayan na markaɗe ta har 'ya'yanta, na haɗa duk abin da ya kamata.
Washegari haɗin kazar amare na yi ta tamkar yadda na taɓa ji. Tun daga ranar ruwan 'ya'yan itace shi ne ruwan shana. Dukkan abubuwan da Rahama ta lissafo min na mai da su abincina, abin shana. Kafin sati ɗaya ni da kaina na yarda cewa na haɗu. Kai ina mamakin kaina idan na tuno irin kalaman da na yi ma Abubakar idan ya kira ni. Shi kanshi Abubakar ɗin ba ya iya ɗaukar awa 3 ba tare da ya kira ni ba. Lallai na amince, iya yin lafazi mai kyau ga miji yana sa mace ta mallake mijinta. Nuna damuwa ga damuwar miji tana sa miji ya ƙara son ki. Ana gobe za su dawo na shiga kasuwa na yo cefane, duk da ba ni da tabbacin cewa Kano zai sauka. Na damu ya zo don shirina da na yi ya soma damuna. Ina kwance bayan la'asar na kira layin shi ya ɗaga cikin sauri ya ce the only one yaya ne? Na ce Hayati don Allah ta nan za ka biyo? Na yi maganar cikin sigar shagwaɓa. Ya ce muna tare da Abba yanzu, zan kira ki in mun rabu da shi kin ji? Na ce to. Ba a fi ko minti 10 ba ya sake kira na. The only kina ji na? Na ce eh. Ya ce muna tare da Abba ne, kin ga ba dama mu rabu ko? Kuma Fadina tana sa ran zuwa na. Na ce kai Hayati, cikin shagwaɓa nake maganar.
Ba fa nan ka tashi ba, don Allah ka min adalci in ganka kawai ka wuce. Ko ba ka zauna ba. Zai yi magana na ce please, ba na jin zan iya kwana 2 ban ganka ba, sorry please. Sai na ji ya yi ajiyar zuciya tare da cewa to yanzu yaya zan yi da Abba? Na ce ya san kana da ni fa a Kano. In ka ce za ka zo ai ba na zaton cewa zai yi faɗa. Ya ce ba na son a yi zargin cewa na fi son ki, amma zan ɗan yi dabara in zo ɗin ko ban kwana muka ga juna sai na wuce. Na ce to na gode, sai na gan ka. Ranar da zai dawo ko makaranta ban je ba. Tun safe nake haɗa mashi sinasir da miyar alayyahu. Sai da na kammala bayan ya iso ne na shiga jera masa duk abubuwan da na tanadar masa. Lemu na soma zuba masa ya sha, sannan na buɗe masa dukkan abubuwan da na girka. Na ce wanne zan soma zubawa? Sai da ya haɗiyi miyau sannan ya ce kowanne kaɗan. Tun da ya soma yake faɗin alhamdulillah masha Allah. Na yi dace kam, daɗi nake ji tamkar in yi tsalle. Sai sake zuba mishi nake yi. Ya ce bar shi kada in kasa bacci. Na sirka mishi ruwan wanka, ya ce da na sanyi zai yi. Na ce a gajiye kake, za ka fi jin daɗin wanka da na ɗumi. Ya ce to. Ɗaki ya shiga ina daga waje, ya buɗe jakar shi ya canza kaya sannan ya ce zo ki raka ni in kama masauki. Na ce nan gidan ba ka iya bacci? Ya yi ɗan murmushi, zo dai mu je mu dawo. Shahararren masaukin baƙin nan muka je ya kama ɗaki. Na ɓata rai. Bayan mun zauna bakin gado ya ce yi min ɗan murmushin nan mana. Na ɗan harare shi da wasa. Ba ka ƙi kwana gidana ba? Ya ce to ni nan za ki taya ni kwana. Na zaro ido, in taya ka me tab? Tun da dai na rako ka mai da ni gidana. Ya ce tsoro nake ji, ɗakin ya yi min girma. Na harare shi tare da cewa da can ba kai ɗaya kake kwana ba. Ya ce to ai yau na soma jin tsoron. Ba kin ce kin mun tanadi ba? Na ce to ba na baka ka ci ba. Ya ce daman wai tanadin abinci ne? Na ce eh mana. Ya ce amma fa ba haka muka yi da ke ba. Na ce to yaya muka yi? Ya miƙe ya ɗauko jakar shi, zo ki gani. Ya fitar da duk kayan jakar, can ƙasa ya fito da wasu kaya. Kayan bacci ne 'yan Indiya masu shegen kyau, baƙi da pink ne. Ya fito da pink ɗin ya ce gwada wannan in gani. Na amsa na ɗaga ina kallo. Akwai kyau amma zai fi dacewa da sunan fandarinki tsirara. Na yi tsaye ina kallon shi yana mai da kayan. Ya miƙe, kawo in gwada miki. Na ce zan iya. Na faɗa toilet na saka, na dubi kaina, zan iya fita kuwa? Na yi ta maza na kama ƙofa zan buɗe. Sai kurum na ga ya buɗe ya shigo. Na runtse idona, shi kuma ya ce kai cancaɗi, zo mu je in miki hoto. Ya riƙe ni muka fito, ya zauna bakin gado tare da ɗora ni kan cinyar shi. Kai subhanallah. Abubakar ya fara shafa ni tun daga wuyana har ya sauko ƙirjina, wanda ba ka ce na shayar da Shaddad ba. Ya ruɗe ya shiga kissing ɗina, a nan dai ya dinga yaba min irin goyon bayan da na ba shi tare da tanadin da na yi masa. Ya dinga min surutai wanda ba na gane mai yake cewa, sai dai numfashinsa kawai nake ji. Mun shiga birnin soyayya, ni ma sama-sama nake jin numfashina, na kuma manta a duniyar da nake. Kai ba zan manta da wannan rana ba. Son Abubakar da ƙaunar shi gami da kishinsa sun ƙaru gare ni, sai na so in cuci kaina. Kuma na yarda cewar soyayyar shi mai tsada ce. Amma na kula shi ma ya yaba da ni matuƙa. Nan muka yi magariba da isha'i muna ta tarairayar juna. Ina kallon shi ya kashe dukkan wayoyin shi. A taƙaice dai nan muka kwana muna faranta ran juna cikin farin ciki. Ko ƙuda ba ya son ya ji a jikina. Misalin 10 na safe muka dawo don 12 zai nufi Yola. Amma sai muka buɗe sabon shafin soyayya a nan gidana. Ya dinga luguguyta ni yana zantuka iri-iri masu wuyar ambato. Abubakar ya dinga santi tare da yabon Hafsa cikin kalamai masu daɗi. Nan muka kwashe lokuta da dama don ba mu san lokaci ya tafi ba. Har ya so ya makara. Ni kam da zai tafi har da kuka na. Ya lallashe ni da cewa jibi zai zo mu wuce Kaduna don ƙarƙare shari'ar nan. Da ƙyar ya lallashe ni sannan ya tafi. Kwana ɗaya jal da muka yi ya sa ni na manta duk wata damuwa da ke raina. Lallai Abubakar shi ne irin mijin da mata ke so, wanda zai shagwaɓa ka, ya so ka kuma ya ririta ka, har ka manta a duniyar da kake. Ya san so, ya san sirrin so, ya san yadda ake zama da mace. Haka ya tafi ya bar ni da kewarsa duk na rikice. Da dare ina kwance tamkar in kira shi, amma sai na tuno can ma fa yana tare da matar shi. Kishi ya ishe ni. Yanzu duk irin kulawar nan da ya bani haka zai bata? Sai hawaye masu ɗumi suka soma sako min. Can dai na ɗauko wayata ina kallon hotunan da muka ɗauka ni da shi, cikin soyayya da ƙauna irin ta masoya. Lokacin muna cin abinci cikin soyayya da tsokanar juna a masaukinsa. Kawai sai na samu kaina da rubuta masa "I love you" na tura masa. Can har na fara rubuta dogon text na soyayya, Sai kuma na fasa, na ce abin da ba ka so a maka kai ma kada ka yi ma wani. Don haka sai na danne. Kusan 12 sai ga kiran shi. Da sauri na ɗaga, a hankali yake magana, ina zaton ko matar shi ta yi bacci ko kuma ta ɗan fita oho. Ya ce, "The only, kina ji na?" Na ce, "In."
To masu saurare, bari mu.